Salami, babin addu'a kafin sallama. To kun ga wannan addu'an kana iya yin ta in ka gama tayya kai salatin Annabi. Annabi yana neman tsari daga abubuwa guda nawa a bayan sallah? Hudu ko? Akwai ma'asam wal magram, sannan akwai azabul kabir, akwai azabi jahannama, akwai fitnatul mahya wal mamat. Duka Annabi yana wannan addu'a. To bayan wayannan addu'o'in, akwai riwayar da ta ce ka zaɓi addu'an da kake so kuma ka yi kafin ka yi sallama. To kaga Annabi ya koya Abubakar cewa daga cikin addu'o'in da Abubakar zai faɗi, to ya ringa faɗin wannan: "Ya Allah, na zalunci kaina zalunci mai yawa." To kun ga wannan yana karantar da mu cewa ko me matsayinka, kada ka yadda ka dinga tsarkake kanka, kada ka yadda kuma mutane su kai ka su baro ka, su mai da kai mala'ika. Musamman malamai ana musu wannan, ba su da wayo, ba sa ganewa. Kai komai sai a mai da kai wai kai rayuwarka daban. Kar ka yadda da wannan. Ka rayu yadda kowa yake rayuwa. Yanda aka hana kowa sabo, haka aka hana ka sabo, kai kar ka yi sabo. Yanda aka umurci kowa ya bi Allah, kai ma haka aka umurce ka. Yanda aka ce ka bi Allah, haka aka ce kowa ya bi Allah. Abinda duk aka halatta maka ka ci, haka aka halatta ma kowa. Abinda aka halatta maka duk ka sha, haka aka halatta ma kowa. Amma kai sai in an kai malami ne, sai a mai da kai daban a cikin mutane, kai kuma sai ka yadda wai daban kake. A'a, duk daban ɗin da zaka zama a cikin mutane, sai dai ka zamo kana da bambanci da su da darajan ilimi. Yarfa illahu allazina amanu minku wallazina utul ilma daraja. Kana cikin su kana da daraja na ilimi, kamar yadda mai kuɗi ya shigo cikin talakawa yana da daraja mai kuɗi, ko ba haka bane? Mai mulki ya shigo cikin talakawa yana da darajar mulki. Bayan wannan, karka yadda, ina tan gane, domin yanzu duk darajanka baka kai Abubakar ba. Kuma Annabi ya yabi Abubakar, ya ce bai taɓa jin daɗin abokantaka a cikin duk waɗanda ya abokantaka da su ba, bai ji daɗin abokantaka da wani ba kaman Abubakar. Sannan bai ji daɗin dukiyan wani irin dukiyan Abubakar ba. Sannan Abubakar sirikinsa ne, sannan Abubakar khalifa ne na musulunci, sannan Abubakar ɗan aljanna ne. Amma duk da haka Annabi ya ce mishi, ka ce na zalunci kaina zalunci mai yawa, kai ta addu'a. To amma kai sai ka ɗauka cewa kai tsarkakake ne, ai kana sallah, kana azumi, ai kai baka zunubi, mutane sun cika sabo, za su shiga wuta. Ka dawo kanka tukunna, ka dawo kanka tukunna. Ina ta an gane. Komai ƙoƙarinka, to ka yi ta neman gafara. Akwai laifukan da za ka yi su baka san ka yi su ba. Akwai laifukan ma da suke shafan ka ba shiri. Yanzu irin kana rayuwa a Abuja, ka isa ka wuce baka ga siraici ba? Yana da wahala. Duk yadda aka yi sai idonka ya ga siraici, ko kana so ko ba ka so, in ba dai za ka rufe ido ka dawo makaho ka yi ta tafiya ba. To saboda haka ka ringa neman gafaran Ubangiji, ka daina tunanin kai tsarkakakke ne. To sannan kalma ta biyu, sai Annabi ya ce mishi, wala yaghfiru zunuba illa anta. Allah, ba mai yafe zunubi sai ka. To kaga duk sufaye da ɗare ko masu cewa suna gafarta mutane, kun ga ƙarya ce. Kar wani ya yaudare ka ya ce zai yafe maka zunubanka. Babu mai yafe zunubi sai Allah. Yauwa, in kama mutum laifi tsakaninka da shi, to ya yafe, wannan daban. Amma hakkin Allah mutum ya ce maka ya yafe zai kai ka aljanna, kar ka yadda da wannan. To ya ce faghfirli magfiratan min indika, Allah ka gafarta min gafaran da take daga gare ka. Me yasa ya ce gafaran da take daga gare ka? Ashe kenan ko da wani zai ce ya gafarta, ƙarya ne. Gafarar Allah ita ce gafara. Shi yasa ya ce ka nemi gafarar Allah kuma ka mun rahama, domin me? Kai ne mai yawan gafara, kai ne mai yawan rahama. Allah yana da rahama jama'a. Duk yadda kake laifi, kar ka ɗebe tsammani, ka yi marmaza ka tuba, ka nemi rahamar Allah, kuma Allah zai baka rahama. Allah ya bamu rahama ya kuma mana gafara. Mun fahimci wannan ko? To kun ga wannan tana cikin addu'o'in da ake yi cikin sallah, ko ka yi ta bayan tayya kafin sallama, ko kuma ka yi ta a cikin sujjadarka, duka ya halatta, tunda Annabi ya ce in ɗayan ku ya yi sujjada ya yawaita addu'a, Allah yana karɓan addu'an mutum lokacin da ya yi sujjada. Hadisi na gaba, hadisi Abdullahi ibn Amrin, hadisin Abdullahi dan Amru, anna Ababakar Siddiq radiyallahu anhu qala, Abubakar Siddiq Allah ya ƙara masa yadda ya ce.
Qala lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rasulallah, ya manzon Allah, allimni du'aan ad'u bihi fi salati,